نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا شدة وتن سفر shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 21 ga watan bakwai shekara ta 2026. Muna cikin littafin Jami'ul Imamu Tirmizi, sannan muna cikin abawabin nikahi an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 41, shine babu ma ja fi tasawiyati bainad dara'iri, babin da zai mana bayanin daidaitawa tsakanin matanka wanda suke kishiyoyi. Ad-dara'ir jam'i ne na kishiya, an gane, daidaita tsakanin kishiyoyinka, daidaita tsakanin matanka. Dan Allah ya kaddara ma kana da mata biyu ko sama da biyu, an gane, to dole ne kai ainihin adalci, ka daidaita tsakaninsu a waje uku akalla. A waje uku wajibi ne wannan, an gane ko, wajen matsugunni iri ɗaya ne, ba na wata a samu ya fi wata ba. Abinci iri ɗaya ne, ba waccan a bata ƙaura ba kullum, ita wannan ranka bata ci maka mai kyau. Ina fatan an gane. Sannan a wajen me? Fin nafaqati waɗa'ami da abinci, ina fatan an gane. Wan nafaqa shine na ukun da ban faɗa ba, an gane. Wal kiswati kai, an gane, a wajen matsugunni sukuna kenan, waɗa'ami da abinci, ina fatan an gane ko. Wal me kuma? Wal qismati, ƙwarai kuwa, da rabon kwana. Wal qisma, da rabon kwana. Kaji waje uku kenan. To wajibi ne a nan ka daidaita su. Malam yake cewa qala al-jami'u afallahu anhu, ad-dara'iru jam hiya zawjatir rajuli, ana nufin matan mutum. Li'anna kulla wahidatin, domin kowace ɗaya daga cikin su, me yasa ake ce mata dara'ir ko darra? Saboda tana cutuwa da kishin ɗayar da kuma ya raba mata kwana da ake yi. Ka ji damuwarsu, an gane. Me yasa ake ce mata dara'ir? Asalinsa daga cutarwa ne ai, an gane. Ita wai tana cutuwa ta hanyar tana gamuwa da kishi na waccan, sannan tana gamuwa da rabon kwana da ake yi da wasu alhairatu ma da ake rarrabawa, wai ita ba ta so, sai dai ita kaɗai. Wannan shine qala al-Fayyumi. Ka san babban malamin nan lalle sai ya tafi zuwa malaman lugha dan ya fassara ma lugha inda take. Sai tafi yake cewa Fayyumi ya faɗa a cikin littafin sa Misbahul Muniri kenan, shafi ainihin sufuli na biyu, shafi na ainihin 360 zuwa na 361, ya ce durratul mar'ati imra'at zawjiha, shine kishiyar mace, an gane, ana nufin wata mata ta mijinta, ita ake cewa kishiya. Wal jam'u, jam'in sa ce dharratun alal qiyasi, amma ba shine qiyasi, amma ba kuma wasu mi'a dara'iru kawai haka da Larabawa suna cewa dara'iru. Wannan sima'i ne. Akwai bambanci tsakanin jam'i sima'i da jam'i qiyasi, an gane. A nahu in an ce jam'i qiyasi shine qiyasin darratun, akwai ta ko babu ta? To an tayi sai ayi jam'in darratun, sai ya zama jam'ul muannas salimi kenan. Dan Allah kuna ganewa? A ka'ida kenan. To amma sai aka ga gashi an ce darratun, an gane, ba ƙwaya ɗaya kenan ba, amma da aka tashi majami sai aka ce dara'iru. Haka aka ji Laraba suna yi. Gaskiya ya saba kiyasi. Malam kuma ya ce wannan wa ka'annaha jam'u darira. Kaga a nan an ce dara'iru, sai dai a ce jam'u dariratun, kamar karimatun ne. Kaga jam'insa zai zama kara'imu, mace mai kima da martaba da daraja, an ce karimatu. Ina jam'in karima? Ba shine kamar ka ce ainihin dara'iru ba, dariratun, sai a ce ita ma dara'iru, nan ma sai a ce kara'imu. Malam ya ce wala yakadu yujadu laha nadhirun, gaskiya babu irin wannan misalin, irin wannan jami'in. A ce darratun ne, amma a yi majami'i da dara'iru, alhali sai dai a ce dariratun, ba za a ce darratu ba. Amma ka'idar Laraba cewa suke darratu, maimakon a ce darratun, shine alal qiyasi, ana ganewa, sai a ce dara'iru, an gane. Wa imra'atun mudirrun, an gane, laha dara'iru. Idan aka ce mace mudirrun ce, tana da kishiyoyi. Ko rajalun mudirrun, in aka ce rajalun mudirrun, to namijin da yake da mata guda biyu, sama da biyu, sama da ainihin ɗaya, mai kishiyoyi. Wannan shine ma'ana.
An gane, shine ma'ana ainihin wato dara'iru, jam'i ne na ainihin darira a ka'ida kiyasi kenan, amma ba ga suke cewa ba, sai su ce jam'i ne na darratun, kishiya ƙwaya ɗaya, wanda idan da an ce darratun sai dai a ce darratun, kishiyoyi. حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا بشر بن السري قال حدثنا حماد بن سلمة عن أيوب عن أبي قلابة عن عبد الله بن يزيد عن عائشة، دقى سيدة عائشة، أن النبي تكي بام الأباري تكي النبي كان يقسم بين نسائه، yana raba kwana tsakanin matayensa, fa ya adilu, yana yin adalci. Sai ta faɗa yana raba kwana tsakanin matansa mala, tare da cewa duk malamai mafi yawansu sun tafi akan ba wajibi ne ga annabi ba, amma duk wanda ba annabi ba wajibi ne a kansa. Wasu sun ce shi ma yau raba kwanan wajibi ne ga annabi, an gane ko? Amma mafi yawan malamai za mu ji Muhammadu Laitubi ma shi ma ya tafi akan wannan ra'ayin, ya ce yana daga hususiyar yana ba wajibi ne akan annabi ba, amma saboda adalcin annabi, saboda kirkin annabi, na ba saboda kyawawan halayen annabi, ya ga bari ya yi dai, shi dai sai ya yi, sai ya raba. Amma Allah ya ba shi dama, in ya ga dama ya kwana 10 a wajen waccan, wannan ya mata kwana 1, wannan ya mata kwana 2, an gane ko? Eh, tu'uyi man tasha'u ko turji man tasha'u wa tu'uyi man tasha'u, haka Allah ya ce. Kaga dama ce ne ke wance sai an kwanaki zan dan kula ki, zan shiga ɗakin ki. Ka dama wannan ka ce kullun ka ringa shiga ɗakin ta, kullun ka ringa shiga ɗakin ta. Ke kuma sai nan da kwana 10 kin ji ko ba abin da Allah zai mar. Amma kai yau ka shiga ɗakin wannan, gobe ka shiga ɗakin wannan, jibi ka shiga ɗakin wancan, kai kwana ɗaya, sai Allah ya kama ka ranar alkiyama. Za ka tashi mai shararren mai, an gane, mai shararren rabin jiki. Za mu karanta hadisin. Fa ya adila, annabi yana yin adalci tsakanin matansa, komai sai musu adalci. Wanda ba zai iya ba ya koli sai ya ce Allahumma hazihi qismati, Allah ga iya abin da na iya na rabona, na raba kwana, na ba kowace haƙƙinta, fi ma amliku, cikin abin da nake da iko, cikin abin da na mallaka. Fala talumni, Allah kakka riƙe ni, fi ma tamliku, cikin abin da kai kake da iko a kai, wala amliku, ni kuma ban da iko a kai. Kaga wannan yana da kyau, duk mai mata biyu ya rinka wannan addu'ar, duk mai mata uku ya rinka wannan addu'ar, kuma ya yi ƙoƙari ya yi adalci. In yayi sai ya ce to Allah kaga iya abin da ne na adalci. Allahumma hadhihi qismati fi ma amliku, Allah ga iya adalcin da na yi, ga iya rabon da na yi cikin abin da zan iya. Kamar da nace maka makwanci, ina fatan an gane, abinci, ina fatan an gane, wajen rabon kwanan duk kai wannan duk wajibi ne. Fala talumni, amma kakka riƙe ni, fi ma tamliku, cikin abin da ka riƙa, wala amliku, ni kuma ban riƙe shi ba. Shine abin da yake zuciya. Abin da yake zuciya nan ba a yin adalcinsa, a ce yadda kake son wannan haka zaka so waccan, wannan baka da iko. Anan abin da ya shafi zuciya ne, an gane da kyau ko? Amma abin da ya shafi na zahiri, na zahiri ba na zuciya ne, na gaya ma abinci, makwanci, zance. Yadda kake zance da wannan zaka shiga ɗakin ta kuyi shira, haka ake buƙata an ka shiga ɗakin wannan kuyi shira irin wannan shirar, ba ita wannan ta jana ta babbaka dariya ba, ita ko an ka shigo ɗakin ta kawai ka ci kunu kai ta ɓata rai, ba ka son shirya da ita, haramun ne. Wannan zaka iya. Da Allah ana ganewa ko ba ka ƙaunata a zuciyar kamala, ka ƙirƙiro shirar ku rinka tattaunawa yadda za ka ɓaɓɓaka dariya a wancan ɗakin, a nan ma jama'a kana ɓaɓɓaka dariya. Dan Allah ana gane a ji kuna shira a nan wajen. Abu da hukun da na gaya muku kenan, na manta da za alkalamu ne wadda amu, an gane ko? Eh, wasu kuna wan nafaka, wajen guda huɗu ne: zance, abinci, ina fatan an gane ko? Eh, matsugunni, eh, ciyarwa. Wannan abubuwan guda huɗu ne, za mu je su nan gaba zai kawo mana su. Wannan ɗan adam zai iya, amma wane ne ba za ka iya ba? Abin da ya shafi zuciya, soyayyar zuciya, abin da ya shafi jima'i, an gane, abin da ya shafi ƙubla, sun ba da za mu faɗa. Ba za a ce in ka je ɗakin wannan yadda za ka yi jima'inta ba, wannan ma haka za ka yi jima'inta. Wannan ka yi jima'i da ita aƙalla sau 5 da daddare, ita ma wancan ka je wai ka yi sau 5, a wataƙila ka jima kwata-kwata ita a ɗakinta ba ka sha'awar ma ka yi, Allah ba zai riƙe ka ba. An gane, a can ka zage dantse ka yi jima'i har sau 10, a nan in ka shigo wataƙila ka yi lanjara sau ɗaya ma, duk yadda za ka yi ƙoƙarin ka yi sau 10 ba za ka iya ba, Allah ba zai riƙe ka ba. Ina fatan an gane. A sun ba duk sanda za ka fita daga ɗakin wannan ya ka rungume ta ka sumbance ta, wancan ko ba za ka iya ba, wannan ba za a riƙe ka ba. Da Allah ana ganewa, shine fi ma la wala amliku, fi ma tamliku wala amliku, kamar yadda za mu ji bayanin. Dan wani ya ce ne na kirkiro na faɗa, bari mu karanta mu ji.
Ana Aisha ta Ummul mu'minina, an karbo daga Aisha Ummul, ko ba ka ba ne? Eh, ai wani na faskare haka. A bari mu ji, malamai ne suka yi wannan fasarar. Eh, bari mu ji. Ana Aisha ta Ummul mu'minin, an karbo daga sayyida Aisha uwar mu'mini. Wannan karatun na mata biyu ne, mai mata biyu ko mata uku ko ku ji da kyau, da kuma wanda duk yake ne zai yi kari ma, dan baka sani ba sai ka tsaya ka ji da kyau. Ba mamaki nan gaban baka da ra'ayi, ba da ra'ayin mata biyu, sai kuma Allah ya kawo ra'ayin, sai Allah ya kawo ainihin lokacin. Ana ganewa? Eh, ba shi da ra'ayi amma ya ga Allah ya kawo, dan haka a ji da kyau. Ta ce annan nabiya, annabi sallallahu alaihi wasallama kana ya kasimu, ya kasance yana yin rabo, an gane, baina nisa'ihi, tsakanin matansa. Shine a nan malam ya kawo mana matan ma kamar da Al-Hafiz al-Iraqi ya kawo a cikin Alfiyat Sira. Kaji ba an yi baiti 1000 malam akan tarihin annabi. Yana da kyau ta mita yanzu ba za mu gama baiti 1000 ba akan tauhidi, to yana da kyau shi kuma baiti 1000 yayi akan tarihin annabi kawai. To a ciki ya tsaye mana tsakure ya kawo matayen annabin. Akalla annabi ya ce ya bar mata guda 11 ya zauna da su, amma daga baya biyu sun rasu, sai ya zama shawara nawa? Shawara tara. An gane? Amma kuma akwai waɗanda annabi ya nemi aurensu ya tare da su suka fita, akwai waɗanda ya nemi aurensu ba a samu damar yin auren ba, akalla sun kai 30, salasina. Duk in ka karanta ainihin sira ana kawo ma. An gane, mata 30 waɗanda suka tare a gidansa suka daɗe tare da shi ya zauna da su ya raba kwanan aure guda 11 ne. An gane, su muka fi sani, muka fi shahura. Daga cikinsu ɗin yana raba kwanakin biyu suka mutu. Dan Allah ya ana ganewa da kyau ko Sayyida Khadija dawa da Zainabu bintu Khuzaima, da Allah ana ganewa saura nawa? Saura tara su suka yi mata kaba. Amma wanda ya nemi auren ta tare ma, amma kuma ta washe gari ko kwana ɗaya kwana biyu ya rabu da ita, ko kwana ɗaya ma ya rabu da ita. Da wata ya je neman auren ba a bashi ba, duk malamai da suka kawo mana suka tattare akalla 30 ne. Shine inda malai ya ce walam yaqa tazawijuha fal iddatu nahwa salasina bi khulfin usbitu. Kaji akalla sun kai kimanin 30 waɗanda waɗansu ya aure su, an gane, ya sake su, ya aura ya saka, an gane, wasu kuma ya nemi auren ba a bashi ba da shauransu. Duk nan malam shine a taƙaice in ka kama manyan-manyan littattafai, an gane, na tarihin annabi duk suna jero mana su ma waɗanda ya nema din. Fa ya dole annabi yana yin adalci, wala adalu khilaful jawri. Malam ya ce adalci shine sabanin zalunci. Dan haka wastu dilla bihi man qala, wannan wani an kafa hujja da shi dangane da wanda ya ce innal qasama kana wajiban alaihi. Wasu malaman sun ce wai rabon kwana wajibi ne ga annabi. Wa dhahaba ba'd al mufassirina, amma mafi yawan malaman tafsiri sun tafi annahu la yajibu alaihi, cewa rabon kwana baya wajaba ga annabi. Wastadallu, sun kafa hujja bi qaulihi ta'ala, da faɗin Allah da ya ce turji man tasha'u minhunna, an gane, wata uyi man tasha'u, jinkirtarwa kenan shine turji, kawai ka ki shiga ɗakin ta, ka ajiye ta a gefe guda kawai, an gane, ka shiga ɗakin waccan wacce kaga dama, kwana 5 kwana 3, waccan kwana 4, waccan kwana 5, waccan kwana 1, waccan ka share ta ma sai nan da wata 1 wata 2, ya halatta ga annabi. Malaman tafsiri mafi yawa ga suka ce wa zalika min khasa'isihi, wannan yana daga khususiyar annabi. Wa hadha huwa sahihu, inji babban malami Muhammad al-Yutubi ya ce wannan magana ce gangariya, ita tafi inganci, ni ma na tafi akan ta. Wa yaqulu, idan annabi ya gama wannan rabon nasa sai ya ce Allahumma hadhihi qismati, wannan ita ce rabona da na yi fi ma amliku, cikin abin da nake da iko, ai fi ma aqdiru alaihi, cikin abin da nake da iko akai, wa astadi'ul qiyama bihi, wanda zan iya tsayawa a kansa, min at-taswiyati, kun ji ko na ce muku zan karanto muku, na daidaitawa fil mabiti, a wajen kwana, wala kalami, da wajen zance, wadda da abinci, wal libasi, da tufafi. Dama na ce muku ai zan ja karatun dan kada ce ni na faskara haka, ko ba haka ba ne ko wannan a wajen duk zan iya, duk ina da iko, tufafin da ka dinka wannan haka zaka dinka wancan, an gane, irin abincin da ka ba wannan ita zaka ba wancan, an gane. Zaka yana ce a yan irin masu kuɗi ce, an ce ita ce ma katta ta saba a gidansu, ko an gane, su shinkafa da su taliya da su makaroni, ita kuma wannan din da take a gidansu su dawa ake ci da ƙaura. Ƙarya ne, bai inganta ba, bai tabbata ba wannan maganar. Malam Muhammad Itubi za mu karanta ta yanzu zaka ji. An gane, ya ce babu wannan nassin malam. An gane, irin abincin da ka ba wancan haka za ka ba wannan, irin ainihin wato zancen da kake a ɗakin waccan haka za ka yi, irin ainihin yadda ka kwana a can ɗakin nan ma ka za kwana, ma'ana kwana ɗaya kai a nan, can ma kwana ɗaya. Tufafi, irin tufafin da ka ɗinka waccan haka za ka ɗinka wannan. Wana waiha shi ne matsugunni ma da yadda yake cewa wana waiha, irin matsugunnin da ka ba waccan haka za ka ba wannan.
Eh, duk dai ai wannan yana ciki malam, ai yana ta yi su man shafawa in ji malam da su sabulu duk iri ɗaya ne. Ba ita wancan a bata dangwali a baba, wannan a bata mai ɗan kyau. Ana ganewa? Yace to fala talumni, Allah kakka kama ni, Allah kar ka kama ni fi ma tamliku, cikin abin da ka mallaka, wala amliku, ni ko ban samu damar mallakar wannan abin ba. Gashi sai ce min ziyaratil mahabbati, shine na ƙarin ƙauna, wal mailil qalbi, da karkata ta zuciya, ba karkata ta zahiri ba, karkata ta zuciya. An gane ko? A ji kawai malam a ranka waccan ka fi ƙauna sama da wannan, wannan baka da matsala, wannan Allah ba zai riƙe ka ba. Shine addu'ar da ya kamata, Allah kakka riƙe na nan wajen ji annabi saboda adalcinsa, don wannan ba zai yiwu ba. An gane? An tambayi Ummu Salama, wai ya annabi yana son ki irin yadda yake son Aisha? Ya ce a'a. Wannan duk ana ganewa ma, ba matsala, ko ka bayyanar da wannan malam ba yadda za a yi. An gane? Ta ce me? Ta ce ai annabi idan yana aka yi man magana Aisha wani karkashi yake da wani nishadi. Aka ce ke ba? Ta ce a ina. Na fata an gane. To duk wannan haƙuri ake yi mala. An gane ko? Wannan ziyadatul mahabba, kana son ta, kana son wancan, duk kana son su, amma wata ka fi son ta fiye da wancan, wannan Allah ba zai riƙe ka ba. Malam yake cewa ai qala Ibnu al-Hummami, ibnu babban malami ne, ya ce zahiruhu, zahirin wannan magana, annama adahu, abin da ba wannan ba, mimma huwa dahilun tata mulkihi, wanda ya shiga ƙarƙashin mulkinsa, wa qudratihi, inda yana ƙarƙashin ikon ka kai da namiji, to yajibu at-tasawiyatu fihi. Na fata an gane, wajibi ne ya daidaita. Na fata an gane, wajibi ne ya daidaita malam. Amma a ce irin su adadin wada'ati wal qublati wat tasawiyati fihi ma, malai ce gairu lazimatin ijma'an. Kamar na ce zan karanto muku. Ya ce amma a ce adadin da ya wada'i a can, ya yi wada'i a can so biyar, to wai wannan ma ya shiga sai ya yi so biyar, waccan ma ya shiga so ya biyar, can ya sumbance ta. Ƙubulati, ƙubulati jami'i ne na ƙubula, sun ba can ya sumbance ta so biyar, wannan ma ya shigo ɗakin ta sai ya sumbance ta so biyar. Ya ce gaila lazimatin, wannan ba lallai ba ne. Ijma'in duk malamin sun yi ijma'i, ba zai iya ba. An gane ko? Eh, ba zai iya ba a nan wajen. Wa qala Sundi, Sundi rahimahullahu ya ce fa in qulta bi mislihi la yukhadhu wa la yulamu ghayruhu fadlan an yulama huwa. In ka ce irin annabi, ai ba za a zarge shi ba. Irin annabi dan yayi wannan abu, ai ba Allah ba zai kama shi ba. Irin wannan abubuwa da zai ma din, ya ma din, ya ma yi din, ai Allah ba zai kama shi ba. To fa ma ma'ana hazar du'a'i, me ma'anar da annabi yake wannan addu'ar? Ai mu ne zami ko? Qultu, in ji Sundi ya ce la'allahu mabaniyun ala jawaz at-takalifi bi mislihi. Wataƙila annabi ya gina karatun ne akan haka, akan irin ai Allah ya kallafa mar irin abin da ya kallafa duk shauran bayi. Dan shi ma sayyidina Rasulullahi ai Allah ya kallafa mar bauta, to sai yasa annabi yake yin wannan addu'ar. An gane? Wa in rufi at-takalifu, duk da cewa an ɗauke mata takalifi shi annabi tafaddulan alaihi, kawai dan falala ne. Amma irin yadda aka wajabta mana ibada, haka aka wajabta annabin Allah, annabawan Allah. Amma Ubangiji kuma sai ka ɗauke wa annabi tafaddulan da ya ce me? An gane? Inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. To ai kuwa ko da an ce an ɗauke ma dan haka, fayan bagilil insani, ya kamata ga dan adam kenan an ya tadarra'a fi hadratihi ta'ala, ya ringa kaskantar da kai a fadar Allah, liyudima hadha ihsan, dan wannan alherin da ya ma ya tabbata. Yi kaddara kai ma an ce an gafarta ma, kaga to irin sa ne a matsayin annabi. An gane? An yafe mar, an gafarta mar da zai yi ma. An gane? Wannan falala ce an ɗauke mar, turji man tasha'u wato iman, amma duk da haka yake ɗabbakawa. Dan me kuma yake addu'a akan kada Allah ya riƙe shi? Malam, a halar Allah ne ana buƙatar tawalu'u, ana buƙatar kaskantar da kai, saboda sai alherin Allah ya dawoma a gare ka. Awil maqsudu, ko kuma abin da ake nufi, me yasa annabi yake irin bauta ma? Ka ji bautar da yake irin ta, mu ma mu kanmu ba ma yi. Izhari ibtikarul ubudiyya ne, wanda Allah kuma yana son haka, dan a bayyanar da buƙatuwar bauta ne. Kullun kai dai ka nuna bawa ne. Annabawan Allah ba su taɓa nuna su ba bayin Allah ba ne, kullun nuna suke bayin Allah ne su, suna da buƙatuwa kuma su bautawa Allah. An gane? To wa fi mislihi, a irin wannan, to la iltifata ila misli hadhihi al abhasi, a irin wannan ba za ka yi tsokaci akai ba ka ce dan me annabi yake to bautar, ba ruwanka. Ina fatan an gane. Allah ya datar da mu.
Assalamu alaikum. Malam, can gurin wannan zancen nan da za a yi wannan in Shiga kamar ka je ka ce mata, ai kuwa zan tafi, akalla zan je Kaduna. Sai ka ji da kanta ta ce Kaduna, to ko a hanya ai kaza ai kaza, ta ja ka da hira. Waccan kuma ka je ka ce za ka Kaduna, ta ce maka "Ah, Kaduna", daga nan ta yi shiru.
Allah ya kiyaye kawai, ta ce ma Allah ya kiyaye. Duk ya halatta wannan, ai ba mallam.
A'a, min tsayin wannan za ta ja ka da hira.
Eh, na gane, na gane, duk ya halatta malam.
Yawwa, a'a, wai a halartar ta ga mutum ita wannan in kai mata magana ba ta da su.
Ita ba ta da surutu sosai, na fahimce ka. Wannan ko tana da surutu sosai.
Eh, za ka iya jin bambancin
To nan ya za ka yi malam? Ai iya inda ta yi haka za ka yi.
Yawwa shi.
Abinda ake nufi dai karkace kai dai yanzu a yadda zuciyar kama take, in ka shiga nan ka zage baki kai ta hira, wannan kuwa watakila tana da buƙatar hira amma ba za ka yi ba. Wannan ne shine kai zalunci. Amma a ɗabi'atan ai ana samun wata tana da surutu, wata ba ta da surutu. A ɗabi'atan wata tana da buƙatar surutun kama. An gane ba ka ji Zainab ba, hatta na da zuma take ta ajiye wa annabi ya rinka sha. Dan me? Ai dan ta ɗauke shi da shira a daɗe. Su shauran matan suna siyan zuma? Ba shine sai da Aisha ta yi nazari ba, me yasa annabi yake daɗewa? A gano mana ya halatta, kaji an ce haramun ne, ya halatta. Ita ma da ka shigo za ta ɗan zubo wani farfesu, al'ada ka shiga duk ku gaggaisa da su, ba an ce ya halatta ba, amma ka shigo ta ɗan zubo wani farfesu ta ajiye ma, sai ka ce ba za ka ci ba. Kuma ana cin nan za a ɗan jaka da me? Da hira. Malam ya halatta wannan ƙwarai da gaske, malam ya halatta. Ina fatan an gane wannan, ba wasu sai ce ta annabi ba, duk malami kuma sun kamanta da wannan. Mu ci gaba.
To ai dama
Wa qala al-manawi.
Ai dama a dunkule ma in aka yi tunani, ai mun gode Allah da Allah ya sassauta wannan al'amarin. Domin su kansu matan gaba ɗaya ma kowace ai da halitta.
Kowace da halittarta, kowace da ɗabi'arta, kamar yadda malami wata tana son surutun, wata ba ta so, amma dai kowace ka ba ta gurgudun ikonta, haka ake buƙata.
Kowace a wajen maganar, da wajen kwanciyar, da da tsafta da sauran.
A wajen maganar da wajen kwanciyar da wajen menene, an gane ko? Eh, wata yadda za ta damu, wata za ta kintsa ma, ta gyara ma, har ka ji ka buƙaci gamsuwa da ita, wata ba za ta yi ba. To kuma yadda ta yi haka za a yi. Ina fatan an gane, babu yadda za a yi kai ma ka ce lallai nan sai ka daidaita. An ga dan in za ka yi da ita din ma lallai ta yi irin yadda waccan ta yi, ko da za ka ga mata ba za ta yi ba. To kaga shikenan, ko wacce a karɓe ta da yadda Allah ya halicce ta. Shine abin da malai yake so ya dan tsakura ma, ai ka fahimta. Wa qala al manawi rahimahullah, Manawi ya ce qauluhu, faɗin annabi da ya ce, faɗin sayyida Aisha, kana qasmu bayna nisa'ihi fa ya tadilu, ai la yufaddilu ba'dahunna ala ba'd, kaji ba baya fifita wata akan wata fi mukusihi, wajen zama ɗakinta. Hatta innahu kana yuhmalu fi thawbin, kai har sai da aka ringa ɗaukar annabi a tufafi, fa yudafu bihi alaihinna, ya haƙura mana a rinka zagayewa da shi ana riƙe shi, sanda ba bai da lafiya, lafiya fa da zai rasu. Haka kullum in ya zauna wannan yayi kwana ɗaya a wuni ɗaya, an gane, to baka za a ciccibe shi a kama shi a dokin wuya mala, an gane, a kai shi ɗaya ɗakin shi ma sai ya wunin, yana rashin lafiya kenan fa. Fa ya kasimu bainahunna wa huwa maridun, to wanda ya raba kwana alhali ba shi da lafiya, lafiyar da ta kai wajen gargara ma, an gane, kama akhrajahu Ibn Sa'd an Ali ibn al-Husayn mursalan, haka ya tabbata malam. To dan Allah ya kuma in yana garau, wa yaqulu, yana cewa Allahumma hadha qasami, mubalagatan kaji wannan mubalaga ne fi taharri wal insafi, wajen me, wajen taka tsantsan da yin adalci. Sai ya ce fala talmuni fi ma tamliku wala amliku, Allah ka riƙe ni da abin da kai ka mallaka ni ban mallaka ba, mimma la hilata li fi dafa'ihi, wanda bani da iko, bani da iko wajen ije wannan abin, min al mailil qalbi, kaji fasara na karkata na zuciya, wadda wa'i a ɗabi'iyya, da wasu ɗabi'o'i wanda natural ne wannan. Na fata an gane, ka ji sha'awar waccan yadda kake sha'awar ta baka sha'awar wannan, wannan ba yadda za ka yi malam, wannan ɗabi'i ne malam, a ɗabi'i ne. Ina fata an gane ko wataƙila ita waccan ne take kintsa kanta take wannan ba ta yi, dole a ɗabi'a. Shine abin da Malam Ali yake so ya nuna mana, sai ka ji zuciyarka ta fi ƙaunar ta fiye da wannan, da Allah to wannan Allah ba zai riƙe ka ba. Shine abin da annabi yake nufi a nan. Qala al-qadi, kaji alƙali Iyad dai duk nan na tsakuro mana fasarar da suka yi ne, kamar yadda na gaya ma an ga ihtirazan ne dan wani ya ce ni nake faskare, ni nake faskarawa, da Allah ana ganewa, yasa nake ɗauko maganganun nan na malamai. Qala al-qadi, alƙali Iyad ya ce yuridu bihi, yana nufi mailun nafsi, karkatar zuciya, wa ziyadatul mahabbati, da ƙarin soyayya da ƙauna, liwahidatin minhunna, da ɗaya daga cikin su, fa innahu bi hukumi dabai, wannan hukunci ne na ɗabi'a.
Daman a ɗabi'a dole ne, wataƙila ta fi kyautata ma, wacce kuma ta fi kyautata ma, ta fi damuwa da kai ita ma, ta fi tarairayarka, sai ka ji kai ma zuciyarka ta fi karkata a kanta fiye da waccan. Wa muqtada shahawati, da kuma ma abin da ya shafi sha'awa. A sha'awar ma sai ka ji wata kafi sha'awar ta fiye da wata. La bi ikhtiyarihi, a'a, ba da zaɓin sa ba ne, inda zaɓin sa ne wannan haramun ne. Wannan ba yadda za ka yi ne, duk yadda za ka yi ka ji ɗaya kafi sha'awar ta fiye da ɗaya. An gane? Amma la bi ikhtiyarihi wa qasadihi ila al-mayr bainahunna, ba wai da zaɓin sa ba ne, ba da nufin sa ba ne ya ga yayi zalunci tsakaninsu. Na fata an gane. Ƙala, to shikenan mu dan tsaya haka ma, dan Ibn al-Arabi da zan ɗauko muku maganar da ya ce ma, shi ma babban malami ne, shi ma na malamin tafsiri da hadisi. Eh, mi ta ko mu shige? Na'am, ana gane karatun da kyau ko? Malam ya ce hadisin nan na Sayyida Aisha sahihi ne malam, gangariya ne. Yace idan ka ce malam yaya za mu ce ya inganta, alhali Imamul Turmuzi ma ya illata shi? Yace ya zo ta hanyoyi daban-daban ne malam, ba daga wajen ainihin wannan ruwaya kaɗai aka zo ba da ita ba malam, akwai hanyoyi da yawa. Don haka annahum a'alluhu bil irsali, sun illata shi da wai mursal ne, don haka sai ya zama mursal huwal mahfuzu, amma yana da shawahid, in ji Malam Muhammadu Itobi ya ce inna lahu shawahida ta'yadidu biha, yana da shawahid, akwai wasu hanyoyin da aka rawato, ba wannan cinan din ce kawai ba. Ga ta nan, shine sai ya kawo, bari mu karanta ta ita ma ɗaya shawahid da ta tabbatar mana da hadisin nan. Ita ce an Hisham bin Urwata an abihi, daga babansa Urwata kenan. Kala ya ce qalat Aishatu, sai da Aisha ta ce ya bani uhuti, ya kai dan uwata, kana Rasulullahi, annabi ya kasance la yufaddilu ba'dana ala ba'din, kaji ba, baya fifita shashin mu mata akan wata, fil qasamin, wajen rabon kwana, min mukusihi indana, na zaman da yake a wajen mu, yadda zai kwana ɗaya a can dare da kwana, haka zai kwana a wannan dare da wannan, ba ya ce waccan ya mata kwana ba, wani ma ya tattare a ɗakin waccan, baya yi. Wa kana qalla yaumin, kai zai wahala ai wani wuni, illa huwa ya dufu alaina jami'an, wallahi sai ya zagaye ɗakunan mu gaba ɗaya mun gaisa da shi, ya dufa alaina. Kaga nan ma ya halatta, malamai sun ce ba hususiya bace nan. Fa yadda min kulli imra'atin min gairi masisin, kowace ya mace sai ya shigo an yi shira da shi, ya kuma kusanci kowace ya mace ya rungume ta ba tare da ya yi jima'i da ita ba. Wannan kawai farantawa ne da gaisuwa. Kai hatta ya balaga ila allati huwa yawmaha, haka yake jerawa har sai kuma ya tattare wacce ita ce ɗakinta, ita ce da wuninta da ɗakinta da kwananta, fa ya bitu inda ha sai ya kwana wajenta. Amma duk wuni, in ji Aisha, ta ce sai ya shiga ɗakin matayensa sun gaisa, har ma ya zauna su yi shira. A nan ne inda yake daɗewa a ɗakin Zainabu. Ashe zuma take zuma mana, shi kuma yana so. Sai su ga to ai a ɗakin ta ya fi daɗewa fiye da shauran, sai suka gano zuma ce da yake. To ke ma ki tanadi zuma ta mana, in ya shigo ki bashi gani zai jima. Amma dai suka yi hanyar da za su haramta mu wai zuma din. Lima tuharrimu ma halallahu laka tabtagi mardata azwajika. Yana fitowa suka shirya da Sayyida Aisha da Saudatu da Hafsa. Yana fitowa ce muka ji bakinka yana wari, zai ce zuma da sha, kai zuman nan to ta ci ga wasa. Wacce ke ma ɗakin kin ya shigo ki faɗa, ya shiga ko ya ta faɗa, ke ma ɗakin kin ya shigo ki faɗa, ta faɗa, sai ce na daina shan zumar. Haka kenan ya shiga ba zai daɗe ba yadda yake daɗewa fiye da kowace, ko ba haka ba ne? Dan da ta kawo zai ce a na daina shan zuma. Haka akai kuwa. Sai shine Allah bai ji daɗi ba, Allah ya musu wa'azi, ya musu faɗa kan su ƙara. Ina fatan an gane. Wani ƙarƙalar Saudatu, to Saudatu ce ta faɗa bintu Zam'a hina asan nat, lokacin da ta yi manyanta, shekarar ta wajen ita 60, dan ta girme wa annabi. Wa farakat an yi farika ha Rasulallah, aka ce ta ji tsoron kada annabi ya rabu da ita, sai ta ce ya Rasulallah, ta ga alamu ma an ga nan ta tsufa, wani dan aikace aikace ba ta iya yi. Sai ta ce ya annabin Allah, yomi li Aisha ta, na ba da kwana na da wuni na ga Sayyida Aisha. Faqabila zalika Rasulullahi, sai annabi ko ya karɓa, ya halatta. Saboda ga Aisha tana da kwana 2, amma duk shauran mata kwana ɗaya ɗaya suke, dan annabi kwana ɗaya ɗaya yake yi. Dan ya haura ai malam sai ya zama kai kwana 9 fa za a zo ɗakin ki, amma ke yanzu kwana 4 za a zo ɗakin ki, dukkin kagu dukkin damu, ni ban yadda ba, ba zan aure mai mata 4 ba. Ka ji fa ga wanda ya zauna da mata 9 malam, matan annabi kwana 9 take yi kafin annabi ya zo ɗakin ta, amma ita duk bata damu ba, yake kwana 4 kurin zai ya zo ɗakin ki, kwana 3 zai zo ɗakin ki, kwana 2 zai zo ɗakin ki, amma ya bata so ta zauna da kishiya, tana ta masifa tana bala'i. Annabi ya karɓe malam. Qalat ta ce naqulu fi zalika, akan haka muke cewa anzalallahu ta'ala, Allah ya saukar da wannan ayar, An gane, wafi a shabayaha, da iri irinta. Idan ma irin wannan hukuncin ya zo, ba hususiya ce ta annabi ba. Allah yake cewa wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan, to fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha. Akan wa Saudata aka saukar da iri irinta, ba hususiya ce ta annabi ba. Duk matar da take son zama da mutum, tana son zama da shi, amma kuma wani da niyyar ya zo, ta tsufa, ta gaji, shi ma jima'in ma baya yi da ita, kuma tana son ta ci gaba da zama da shi don ta zauna a aure ya fi a ce ba aure. To ai masalaha mana, cewa na je ka dan Allah kai aure, kuma ni kwanan nawa ma na ban ma, ni dai ina gidanka in tashi matarka, za a ciyar da ita, za a shayar da ita, za a shigo ɗakin ta, a yi shira da ita, ko ba haka ba ne ko? Eh, ita ma za ta zama tana ga cikin matansa da inda aka je, ya halatta yi wannan. A yanzu haka ba sosai ranar ba ce jama'a da Allah. Eh, ko a'a, tana bore kullum, ba zama lafiya da ita da shi, iradan kenan, auni shuzan malam, an gane. Ah, kuma zaman yayi yaƙi, amma da ƙarshe to kagawa ne, na fuskanci dai akwai alamun kulle yau na ga kullun share ni kake, ba da ni kake, ba ka ƙaunata, alamar soyayya ta ragu, ina son ci gaba zama da kai, kwana na na baro wance. Daga nan ya ga ya daina, sai ga daga nan ya daina fushin da ita, sai ga an dawo ana zaman lafiya. Sulhu ne ai, an yi sulha bainahuma, sulhu ne. Yan tana faɗar haka, kwana na na ba wance, dan Allah ni dai in zauna a gidanka kawai, shikenan. Allah daga nan za ka ga ya daina wannan bacin ran, daman ya gaji da ita ne kawai, shikenan. Sai kuma zai shiga ɗakin ta, a yi hira, a yi menene, a yi komai. A wane na yadda ka zo gidana da rana, in ma gidan biyu ne, amma daren na ba wa wance, ya halatta. Kai kuma sai ya zama sai da rana za ka ringa zuwa ɗakin waccan, gidan waccan. Na fata an gane, ku zauna ku yi shira, in ma jima'in ne da rana za ka yi. Ita kuma daren ta ka ba wancan, tana da kwana 3 kenan, ko kullum ma tana da shi, ya halatta. A iri irin ta ne, in ji Sayyida Aisha. An gane, fi Saudati ne wa ashbahiha, da makamantan irinta. Wa hadha isnadun hasanun, ana ji wannan isnadi ne mai kyau malam, hadisi ne malam ingantacce wannan batun da sai da. To ba Allah ba ya ƙarfafa wannan hadisin ba da makaranta yanzu da ya ce ainihin bi shawahidi, tunda wannan ya inganta kuma duk ma nasa ɗaya da wannan hadisin da makaranto na Imam Tirmidhi, ko ba haka ba ne? Kada haka ya inganta. Ina jin kamala.
Ko kuma ta ba masa mutlaqan.
Ko ta ban mama gaba ɗaya da wunin, ina fata an gane, da kwanan, ai da duk na faɗa, da wunin da kwanan, ta ce duk na ban ma, ni dai in zauna.
Ma'ana ba sai ta ayyana wacce ta bawa ba.
Ayyo, ta ce na baka kwanan, wai ba ta ayyana ba. Shi kuma in ya ga dama duk ranar kwananta wataƙila ya zaɓi wancan ya ce ya koma wajenta, duk ranar kwananta ya zaɓi wancan ya ce ya koma wajenta, malam yayi. Idan kuma ta ayyana kamar yadda Saudata ta yi yayi. Ita ai ta san annabi duk matansa ba wanda ya fi ƙauna irin sai da Aisha, da ta bata yanzu ba ta ƙara samun shiga ba, ko ba haka ba ne? Ai sai ya fi murna da murna da fa sa ka ji dalili dan ta ƙara samun shiga, sai yasa ta ce ni ga wacce na ba, ya halatta. Mala ya ce cewa hadisin nan na ainihin Ibn Abbasin annan nabiya wa minaha, wai daga cikin hadisan da yake ƙarfafa wannan hadisin, hadisin Ibn Abbasin da ya ce annan nabiya kana ma'ahu tis'a niswatin, ya ce annabi yana da mata tara, fa kana ya qasmu li samanin, kaji ba, yana raba kwana ga takwas, wa wahidatun, ƙwaya ɗaya, lam yakun ya qasmu laha, baya raba kwana da ita. Wannan kuma hadisi muttafaqun alaihi ne, bai tabbatar mana da wannan hadisin ba da sai da Aisha ta ce annabi yana raba kwana tsakanin matayensa, yana adalci. Ai nan ne mahallin karatun ko? Ga wannan hadisin da makaranto na Urwatu da ya roto daga sai da Aisha, ga na Ibn Abbas, shi kuma muttafaqun alaihi ne. Yace waɗannan hadisai guda biyu za su tabbatar mana da kismin can na hadisin Sayyida Aisha da ya ce annabi yana raba kwana tsakanin matayensa. Hadisi ne gangariya malam, ya tabbata ya inganta. Malam ya ce wal hasil dai a dunkule dai hadisin nan ko da an ce mursal ne, ruwayar Imamu Tirmidhi kenan, amma lakinnahu sahihun, hadisi ne gangariya bi shawahidihi. Gashi mun karanto ma hadisan da suka yi supporting ɗinsa, dan haka hadisi ne ya tabbata. Akwai ayyuma guda 11 da suka rawaito wannan hadisin. Ga kaɗan daga cikin fiqhun hadisin nan. Na farko dai fiqhun da Imamu Tirmidhi ya fitar. Fiqhu na biyu, ana gaya mana bayani ne, hadisi yana mana bayanin hukuncin karkatar zuciyar mutum, an gane ko, kuma karkatar wani mutum, wani namiji zuwa wasu daga cikin matayensa, a kasara min ba'adin, sama da wasu. Wa zalika annahu la yajuzu, wannan bai halatta ba. A ga kuru-kuru malam ka karkata zuwa gare ta, komai ita kakewa, in ɗakin nema ita ka fi zama a ɗakinta, ita wannan kayi mai kamai da ita kalmu allaka, cimaka, tufafi, duk ka karkata, waɗancan kawai kakewa, wannan zalunci ne malam. Wa wajahu dilala, Inda muka gano zalunci ne, inda annabi ya ce aka ce kana ya adilu, yana yin adalci tsakanin waɗannan abubuwan, kai kuma ya zamo a wajen tufafi, a wajen abinci, a wajen ciyarwa, duk ka karkata zuwa waccan ka fiye wa fiye da wannan, wannan zalunci ne. Waya kulu kuma mun ji annabi yana cewa Allahumma inna hadha fi'li fi ma amliku, an gane ko, fala ta'khudhni ko fala talumni, an gane, fi ma me, fi ma tamliku wala amliku. Wa minha, daga fiqhun hadisin nan, ma kana alaihi nabiyyu, mun ji ɗabi'ar annabi ko, min husnul mu'amala, na kyakkyawar mu'amala li azwajihi, ga matayensa, fala yufaddilu, baya fifita wata akan wata, a zahiri baya yi, sai abin da ya shafi zuciya. Fi ma yastadi, cikin abin da yake da iko, annabi bai taba fifita wata akan wata ba. Wa minha, daga fiqhun hadisin nan, tawadu'uhu, mun ji yadda annabi yake da kaskantar da kai li rabbihi, ga ubangijinsa, da kaskantar da yake yi da wajen addu'a da kada Allah ya riƙe shi ta karkatar zuciya ma da yake yi, dan a zuciyar nan ba yadda zai, amma kaji da yake ta kaskantar da kai, amma kaga kai yanzu a zahirin ka nuna ka karkata zuwa waccan, ka a bandalin din wannan, ballantana kuma a zuciya kuma ba ruwanka da gaya Ubangiji, ba ruwanka da tuba, abinda za ka iya din ma, an gane ko, ba ruwanka da tuba, ba ruwanka da neman gafarar Ubangiji, ballantana abinda ma ba za ka iya ba. Shi fa abinda ba zai iya ba ne yake gaya wa Allah, yake kaskantar da kai saboda kyakkyawan mu'amalarsa. Idan da hali annabi inda yadda zai iya ne da ikon da zai iya na zucin masu ya daidaita. Haka fa hadisin yake nufi. Sai yasa da ya ga wannan ba zai iya ba, ya gaya wa Allah, ya ce to Allah fa kakka riƙe na kan wannan, amma ka ga abin da za mu iya kake zaluntar mata. Wa in kana zalika mimma afallahu anhu, duk da cewa hakan fa yana daga abin da Allah ya wa annabi afuwa, ba ma shi ba, yawa kowa ma afuwa, tunda Allah ya ce walan tastadi'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Wannan aya tana tabbata ne akan adalci na zuciya. Ba za ku iya ba, in ji Allah, a ce irin yadda kake sha'awar waccan haka ake sha'awar wannan, irin yadda kake son waccan haka kake son wannan, yadda za ka yi jima'in waccan haka za ka yi jima'in wannan, wallahi ba wanda zai iya. Haka Allah ya faɗa. Amma yau ne ya ɗauko wannan sai ka ya ɗora ta akan na zahiri, mailu ne na zahiri. An magana ya Allah ma ya ce walan tasadiu an ta'dilu, alhali ba haka yake ne. Wannan irin wanda annabi yake nufi ne na ainihin zuci ɗin nan da yake neman Allah kada ya riƙe shi, shine. Wa min ha, daga fiqhun hadisin nan an kafa hujja da wannan hadisin akan wai wajibi ne rabon kwana ga annabi. Wannan sun kafa hujja da wannan hadisin tun daga ya ce ya kasimu baina faya adilu, amma ya ce za mu tabbatar da magana nan gaba, za mu yi mata haƙiƙi, gaskiya ba wajibi ne ga annabi ba. Wannan kyautayensa ne da mutuntawarsa annabi yake yi. Ina ba ta an gane, a matsayin an ce man ma ba wajibi ba ne, amma ya ce shi sai yayi, yayi kuma. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Aisha, hadisu nan na sayyida Aisha, haka za rawahu ghairu wahidin, mutane da dama sun rawaito, an Hammad bin Salamata, ana Ayyuba, ana Abi Qilaba, ana Abdullahi bin Yazida, ana Aishata, annan nabiyya, tace annabi kana ya kasum yana raban kwana. Warawahu Hammad bin Zaid wa ghairu wahidin an Ayyuba ana Abi Qilabata mursalan, amma dai da aka rawaito shi daga Ayyuba daga Abi Qilaba mursali ne mala. Yace annan nabiyya, annabi kana ya kasumu yana raban kwana, wa hadha asah. Sai malam Imamu Tirmidhi ya ce ruwayan nan ta zo mursala ta fi inganci akan waccan hadisin Hammad bin Salamata da babu irsali. Eh, an gane ko? To amma kuma kaji malam ya ce ai bi shawahidi, wannan hadisi mun inganta shi saboda yana da shawahidu. To shine tattauna mana akan masalar wajibi ne annabi sai yayi, sai ya raba kwana. To shine nan ya ta kawo maganganu malam daban-daban, da ƙarshe ya ce allazi ya zaharu li, abinda ya bayyana gare ni, annal arjaha, batun da ya farin jaye, qaulu man qala bi adami wujubil qasmi, kaji ba wanda suka ce ba wajibi ba ne rabon kwana ga annabi, gaskiya ni wannan na fi yarda da shi, ni ma na fi tafiya akan nan. Yace li wuduhi dilalatil ayatil madhkura fi zalika, saboda ayatan fa kurukuru take nunawa fa, turji man tasha'u fa, kurukuru ga annaba yake nufi, wa tu'yi man tasha'u fa, an gane. Yace gaskiya waccan ayar kana rasulullahi, annabi ya kasance kawai ya kasimu min indihi, a karan kansa ya zaɓi isaran li makarimul akhlaqi, saboda fifita makarimul akhlaq, da annabi yana da kyawawan halaye, wa husnul ishra, da kyakkyawan zamantakewa. Ai kaga matan ma za su ringa jin daɗi mala, a zahiri ba wacce fifita, ko a wajen magana, ko a ciyarwa, ko a tufafi, ko a matsugunni mala, an gane ko a wajen mai raba kwana, ai kaga za su ji daɗi. Abin da yake na baɗi ni kuma wannan kaga ba wacce da mun ta sani, ba wacce ta sani. Wannan mutuntawa ne a matsayinka ka nuna kai mai mutunci ne, amma ba ƙuru-ƙuru ba malam.
An baka dama, an gane ko, an ce ma kai ba wajibi ba ne, shi kenan ka ce ana samu dama ke eh ran da kwana 30 zan kula gigin ji. Kaga wannan ai ba za ta ji ba daɗi a rai. Wannan mutuntawa ne ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yawar hadisi dai mu karasa ko mu bari sai gobe? Mu bashi sai gobe malam. Ina ga na ga ranar ta yi, kuma shi ma yana dan bayani masu dan yawa da ya kamata mu dan tattauna akai. Eh, ana ganewa, mu tsaya nan din. Allah ya taimake mu gobe. Na ga rana ta fito sosai, sai mu tashi ainihin haddasana Muhammad bin Bashar din. Allah ya sa mu dace.
Kamar to wanda yake da shi kuma ɗakin su ne kawai, ba zaga yake ba.
Zuwa suke.
Sai dai su zo.
To ai ba matsala ba.
Samu daga cikin wanda ita kuma take irin wannan ɓangaren, ita bata shigo ba.
Sai ta ƙi zuwa, ita ta yi wa kanta. Kun je baitin da yake ɗakinsa ne, turakarsa, kowa nan za ta zo. An gane ko? To shikenan, tunda kwana ranar girkin ki ke za ki zo ko? Tunda ba ni zan tashi in tafi ɗakin ki ba, yake ki zuwa dan Allah ya sanar da haƙƙinsa. Ita ta sanar da haƙƙinsa. To amma nan ba a ce kuma ka gayyaci wata ba ta zo dan ta sanar da haƙƙinta, kawai rabu da ita shikenan. An gane ko? Eh, idan ka ce za ka kira wata, ita ce ka zalunce ta, ai kwananta ne, duk da bata zo ba haƙƙinta ne, kuma ba ma ke rigima ta balle. Eh, ta ga ta lallabo ta taho, ta taho ita ma.
Amma ita kuma ta shirya zalunci ke.
Eh, a to ta dai cutar da kanta, ba za a ce ta yi zalunci ba. Eh.
Inda shi ne bai je ba, za a ce ya yi zalunci.
To kaga ita wannan ba ta kwana ba ne, Allah yana tsine mata dama. Ai nan mun za ta kwana, Allah yana tsine mata, dan Annabi ya ce duk matar da ta kwana tana fushi da mai gidanta ko mai gidanta yana fushi da ita, kwana za ta, Allah yana tsine mata. Ya kira ta kuma, ai sai ya kira ta ma, ka'ida ce, tunda ainihin girkin ki ne, ɗaki na zaki zo ba ɗakin ki zan zo ba. Haka al'ada ta ce, wannan ya halatta da al'ada. Kuma sai ta ƙi zuwa, a nan wajen ta zalunce shi ko ba ta zalunce shi ba? Ta zalunce shi, yana sauraron ta. Ba lallai ne ba kuma wani kaka ga wani ma har ya je, me yasa baki zo ba? A al'ada nake. To ko kina al'ada, ya ce sai kin je. Duk za mu yi karatun ko tana al'ada, an gane ko? Ana ba su haƙƙin su, ana zuwa a kwana a ɗakin su ko suna al'ada ko suna rashin lafiya. Duk za mu ji karatun gobe. Da yana daga cikin haƙƙinsu ne, ba za ka ce ba a'a dan baki da lafiya, dan baki na al'ada ba zan tafi ɗakin ki ba, sai in yarjejeniya ku kai. In duk matan ka tara su, kun yadda in kina al'ada zan koma ɗakin wance, ke ma kin yadda, sun yadda, to shikenan. Ai ga kowace za a yi mata, tunda kowace tana al'ada. Amma ba za ka kafa hujja da uzuri dan tana al'ada yasa na tafi ɗakin wancan ba, ba a yi. Na fata an gane. Za mu karanta mu ji gobe. Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. اللهم صب علينا الخير صبا صبا ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم إنا نعوذ بوجهك الكريم وكلماتك التامات من شر ما أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت تكشف المعصم والمغرمة. اللهم لا يهضم جندك ولا يخلف وعدك ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم إنا نعوذ بوجهك الكريم وكلماتك التامات من شر ما أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت تكشف المعصم والمغرمة. اللهم لا يهضم جندك ولا يخلف وعدك ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك وبحمدك، سبحانك وبحمدك، سبحانك وبحمدك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين.